Ɗan Autan Harba Jamilun Kulu. Alhaji Uba Kusa. Daga bai kawo daura. Ta guda na babala da nasara. Gaya masa. Gaya masa ɗan Garba. Duk lokacin da ake turowa, wane ne bai san ba ba bai lahore ba. Na yi tafiya da ira baban gwari ɗan gwada bai da nasa.
Ni mafarauci, ni na yi mafarauta wallahi. Ni mafarauci, ni na yi mafarauta. Ni ka faɗi sai gayya. Ni zan zama gayya karen kura.
Ɗan Garba.
Ni karen kura ma gayya kashi.
Allah. Haba ɗan Garba, menene za ba ka tsoro?
Ni mafarauci, ni na yi mafarauta.
Gaya masa! Ni da ba aikin kuwa ko ne uban ɗan Ladi. Aka gafarta shawai baba. Ni ya wace sai bai da gidan gona. Gona.
Taimaka minti 2. Masu kallon mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, barkan mu da wannan lokaci. Jamilu Baushe suna na, ɗan autan malama na garin Katsina. Idan yanzu kuna da ba Jamilu Kulu TV a TikTok, a YouTube, a Facebook, za ku tozali da abubuwan da muke ɗorawa. Kamar da kuke gani, ga mu tare da sarki ya samu halartar wannan wuri, kuma za ku ji daga bakin sarki. Muna maka barka da wannan lokaci. Sarki, da ni da masu kallo za mu so mu ji tare da wa muke.
Tare da Barau na sarkin dawa.
Na'am.
Na ma kai ma na ma Najeriya.
Na'am.
Wallahi kowaye. Inda na je ina bai ba kowaye. Abin da zan daɗa yi, ina yin godiya da Allah ya haɗa mu da kai a wannan lokaci. Kuma mun zo sha'ani biki gidan Shagari. Muna fata Allah ya tashe mu lafiya.
Sarki, sarki, tunda ka yi magana farauta, gashi ana ganin abubuwa sun cakuɗe a ƙasa, an rasa gane ɗan farauta, an rasa gane ɗan tauri, an rasa gane ɗan daba. A matsayin ku na wanda suka gaji suka ga a wannan harka, sarki, wane ne ɗan farauta, wane ne ɗan daba?
Mu Farauta, mun san yan farauta, kuma mun san yan daba. Mun san yan daba, mun san yan farauta. Ba yanka dan daba baya farauta, sai dai shiga rigar mafarauta da yi. Baya farauta dan daba, ba dan farauta ba ne. Mafarauci ya san mafarauci. Yawwa. Tun da dan daba ba ta biki irin wannan ba, wallahi dan daba ba zai zo ba. Ya zo siyasa a gari kawai. Yawwa, a nan yake sa
Sarki, an sani da ana faɗan farauta, kuma sai aka koma aka ce a zauna lafiya. Akwai wata hira da muka da Lawan Estila yake cewa da Kwankwason Kano da Murtanyi Muhammad Nasir Kabara da Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, Allah ya ji kansu, ko da ba su yi ma Allah aikin komai ba, iya aikin su ko mafarauta kaɗai da suka yi, Allah na isa su aljanna. Ka fahimci wannan saboda haka?
Gaskiya ne, wannan sulhu kyakkyawan abu aka yi. Duk mutumin da ya shiga wannan yi wannan sanadin sulhu, kuma kuma sun masa ma aljanna. Wallah, duk wani yi wannan sanadin sulhun nan, kuma masa ma aljanna. Yawwa, mu ma da muka bi muka yadda, to Allah ya mana gafara. Yawwa, kuma duk wanda ya kula ibi wannan sulhu, wallahi dan aljanna ne kai. Amma in baka bi wannan sulhu ba, to makoma ka wuta, makoma ka wuta in dai baka bi sulhu ba.
Ana ganin har yanzu akwai wasu bangarori da suke ɗan jin kaman ba su a sulhu ko na kira za a yi ga waɗannan mutane. Ku ga shi an san da ku aka yi faɗa, kuma kuka zo ku kira za a yi ga wannan mutane da suke har yanzu ba kafin sun
Mu da abin da muke faɗi, mun faɗa kowa, mun faɗa kowa, mun faɗa kowa ya bi wannan sulhu. Amma in ka ƙi bin wannan sulhu, wallahi makoma ka wuta. Kuma abin da ake fata a lahira to rahama. To wallahi in baka bi wannan sulhu ba ka da rahama duniya da lahira. To mu mun riga mun yadda mun bi sulhun nan, ko muna wa kanmu zata muna aljanna, Allah ya yarda.
Allah sa. Sarki, abu na biyun ƙarshe, wata alaƙa ke tsakaninku da mai gidan mu Alhaji Umar Mai Kala, wanda ake makiyari da ɗan mutum mutum mai tsufa?
Barin na ƙala, barin na ƙala ba mutumin mu ne sosai, mutumin ne sosai, yawa, mai adalci, tun da shi ma ya yarda da wannan sulhu. Duk gaba ɗaya muna sa da zuwa domin aljanna ma dai kai an Allah da mun same ta. Yawa, Allah ya yarda.
Da sarki, a ƙarshe, ni ga ni ina ta yawo cikin mafarauta, kuma ina ce maka na ɗan autan malama, amma ko da za a yanka shiga za ta ya za a yi? Sarki, ga ni dai ga gindin magani.
Gaskiya ne, wannan magani gindin magani tushen ma
Ni na san teku ne, teku na magani.
Tushen magani ne.
Da sarki, ga ni ga ta za a ƙare.
To, ba muna nan da kai ba yau? To muna nan, Allah da an gama.
To shi ke.
Yawa, in dai ƙarfe ne ko abin nan.
To sarki, to muna godiya, Allah ya mai da gida lafiya. To muna godiya, Allah ya mai da gida lafiya.